Idan kana da waɗannan app ɗin a wayarka, to lallai ka kula. Duk wani APK app wanda kai download ɗinsa a website wanda ba a official Play Store na wayarka ko Apple Store kai downloading ba, yana da haɗari mai matuƙar gaske wanda zai iya kaiwa ga satar bayananka. Na biyu shine duk wani app da yake neman permission fiye da kima, musamman app waɗanda suka fiye neman permission na contacts da storage. Waɗannan app ɗin za su iya satar bayananka. Na uku su ne duk wani apps wanda suka fiye tallace-tallace da yawa. Waɗannan apps ɗin su ma lallai ka goge su daga wayarka domin suna taimakawa wajen lalata batirin waya, sannan suna shanye data. Sannan na huɗu su ne fake cleaner apps ko booster ko wani data saver apps waɗanda baka tabbatar da ingancinsu ba, su ma suna da haɗari a cikin waya. Na ƙarshe su ne duk wani app da baka san meye amfaninsa ba a wayarka, lallai ka goge shi. Ka duba wayarka yanzu, idan akwai wani app wanda baka yarda da shi ba ko baka san amfaninsa ba, to lallai ka gaggauta goge shi. Ku bibiye mu a wannan channel tamu domin samun ƙarin videos na tech tips da Hausa.